Saboda idan matashi Allah ya taimaka mana suka kama ilimin addini, wato suka tsotse shi ta matsotsa sahihiya wadda take lafiyayya, musulunci zai amfana da su, ƙasa za ta amfana da su, al'umma za ta amfana da su.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin musamman magabatan mu. Shiri ne da yake tattaunawa da manya-manyan mutane, malamai, 'yan kasuwa mashahurai a cikin wannan faɗin gari namu na jihar Kano, da ƙoƙarin zaƙulo tarihinsu a matsayinsu na waɗanda suka ga jiya suka ga yau, kuma cikin yardar Allah muke sa ran goben su ma za ta yi kyau, yadda za su yi mana nazarin abubuwan da suke faru na rayuwa da kuma yadda su ja hankalin matasanmu a cikin al'amarin rayuwarsu na yau da gobe. A yau cikin yardar Allah shirin yana karɓar baƙuncin babban malaminmu a wannan jiha, babban shehinmu, a Shek Dr. Karibullahi Dr. Nasiru Kabara, wanda ni na fi Usman Rabiu nake fatan jagorantar wannan shiri a wannan rana. Wannan shiri da masu saurare suna wa babban malami barka da kasancewa a cikin wannan shiri.
Barka kare, alhamdulillah, marhaban.
Akan akan lawo za mu so mu ji tarihin rayuwarka a takaici.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni an haife ni a unguwar Kabara a cikin Kano ta Nigeria, kuma alhamdulillahi na fara karatu na farko a hannun mahaifinmu Sheikh Nasiru Kabara da kuma malaminmu na cikin gida wanda yake malaminmu na Alƙur'ani, ana kiransa Malam Abbasu, mutumin unguwar Magashi. Da kuma sannan aka ci gaba da karatuttuka a waje kamar na makarantar Islamiyya har makarantar sakandare ta makarantar Aliya, har kuma zuwa university ta Jami'ar Bayero ta Kano. Da kuma ana dai tare da mahaifin namu, muna tare da shi, ana samun wani abin da Allah ya hore, da kuma da hanyoyi waɗanda an sassa an ƙaƙaru ta hanyoyi da dama, har dai Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya karɓi mahaifin namu, kuma Allah ya dora mana wannan amana ta kulawa da amanar ilimi ta wannan gida da kuma harkar ɗariƙar Ƙadiriya da sauran al'amura wanda suka shafi shugabanci na al'umma. Da kuma tun daga wannan lokaci dai ga shi ya muna da kimanin shekara kamar 27. Da kuma ba abin da za mu yi Allah sai godiya da al'amuran da ake a cikinsu. Cikin yadda Allah muna ganin nasara a kansu, ana samun ci gaba a cikinsu. Kuma kamar yadda aka sani, kowace rayuwa tana da nasara, tana da kuma kishiyar haka, tana da farin ciki, tana da damuwa, duk harkar rayuwa haka Allah ya tsara ta. Amma ala ayyi halin muna cewa Allah godiya domin farin cikin da nasara kuma sun fi wanda yake ko kishiya haka din. Muna yi wa Allah godiya kan haka.
Da yake gidan Kabara gida ne na ilimi, gida ne na yi shura a ilimin tauhidi da kuma ilimin fiqh, sai gashi kuma malam ya fice a cikin ilimin tarjama Alkur'ani mai girma. Ita ma a cikin gida malam ya same ta ko kuma ya dan je wani wajen ya samo ta ne?
Ita fassarar Alkur'ani ai ba ita ma tana cikin tushen karatun ilimin gidan. Domin in ka ɗauki maganar tafsirin Alkur'ani, ai tarihinsa yana tare da abin da gidan ya kafa gidan, shine ilimin tauhidi. Tarihin tafsirin Alkur'ani ya tafi tun lokacin wato Shehu Abdullahi Dan Fodi, Allah ya kara masa yadda, Shehu Jaddidi. Lokacin zamanin shi wanda ya kafa gidan kenan, Shehu Umar Malam Kabara, wanda can da an san dama lokacin sai Shehu Jaddidi, Shehu Usman bin Fodi. To akwai yarsa wadda ake kiranta na Malama, ita ta fara yin tafsirin Alkur'ani a cikin gidan masarautar Kano. To kaga tafsirin Alkur'ani ya zama yana da kimanin sama da shekara 250 a nan gidan Ƙadiriya. To kuma shi ne salsalarsa take ta fara ta sami launi iri-iri har ta zo da take a yanzu. Amma dama can asalin Abinda gidan Kabara ya fice da shi, ilimin tauhidi, harkar tafsirin Alqur'ani da harkar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma fanni na larabci, abin da ya shafi lugha, fannin larabci. An ce larabci ya ƙunshi lugha, ya ƙunshi nahawu, ya ƙunshi sarfu, ya ƙunshi tasrifu da balaga da sauran abubuwan da suke dai suka kawwana abin da ake kiransa ulumul arabiyya.
Na'am. Da yake Kano ta yi shura da malamai daban-daban a sashika daban-daban, ban sani ba malam ko ya halarci wasu zaururrukan don yin karatun addini?
Mu alhamdulillah, sa tsarin da Allah ya mana, gidan namu sai zama wato makaranta ce wadda duka fannonin da kake da buƙata an je an dan kuma an tattaro maka shi. Ga malam namu Shehu Nasiru Kabara, shi yayi yawon haɗo karatu. Makarantar ta Alƙur'ani a nan Tsoron Ɗinki wajen Malam Muhammadu Gajere. Da kuma ya yi karatu gurin Shehu Alƙali, alƙalin Alƙali Ibrahim, alƙalin alƙalai, Alƙali Ibrahim, wanda shi ne babban malamin sa na tafsirin Alƙur'ani, wanda kusan a kusa kusa wannan lokacin Kano ba ta malami irinsa ba. Ya yi wurin alƙalin Bichi. Malam ya yi yawon makarantu guri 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 guri. Ya shi shiga da yawa, saboda haka da ya yi tattaro abin da ya taro, sai zama duk abin da za ka tafi ɗin ka je ka samu shi kuma lokacin Akwai shi a gida.
Akwai shi a gida.
Saboda haka ba mu yi yawon fita makarantun, duk kusan abin da Allah ya sa aka samu, mu samu a gurinsa.
Na'am. To da yake baya za ka ga malamai suna da wata hikima da suke wajen ba wa 'ya'yansu karatu. Ban sani ba a irin wannan yanayin iyaka 'ya'ya ake samu a ba karatu a wannan lokacin, ko kuma a'a kun yi irin ma'amala da almajiran malam a wannan lokaci?
Tsarin makaranta a Kabara shine akwai karatu na kowa da kowa. A nan malam yana da tsarin karatu da yake, misali makarantar hadisi, akwai karatun Sahihul Bukhari, wanda yan satin 2 da yake na baya mun bi diddigin tarihin karatun Sahihul Bukhari, yadda shi malam ya kafa shi karatun Buhari a karan kanshi, shi Nasir Kabara, ba wai daga kan magabatan adar ka shi rayuwarsa kafa shi zuwa rasuwarsa zuwa yanzu, sai maga ya yi wa Sahihul Bukhari ilimin hadisi hidima ta shekara 91. To kaga wannan hadisi kenan. Da kuma in ne da makaranta ta zama Darul Hadisi. Darul Hadisin nan makaranta ce wadda ta ƙunshi duka sittu sihahin ana koyar da su. Fiqh, Mukhtasar Khalil ana koyar da shi, da sauran ilimin lugha, ilimin tauhidi, nazmul kubra da tafsirin. Sai ya mai wa makarantar suna, sai samar sunan Darul, wato Jami'atul Rasul. Wannan Jami'atul Rasul makaranta ce ta kowa, kowa yana zuwa, amma gaskiya wanda suka fi amfanuwa da sai malamai. Dan ina iya kiyaye waɗanda suke na riska mushi karatun da su a wannan lokacin, da dama duk malamai ne. Misali kamar su Malam Tare Atamma, Allah ya gafarta masa, Babban limamin mu na kan Makalsan, irin su Malam Musa Bakin Ruwa, irin su Dr.
Amin.
Shehu Kabara, da suna cikin malami da Jami'ar Bayero, da irin su da waɗanda da dama, irin su Liman Kule Alƙali, babban limamin Kano kuma Grand Kadi na Kano, duk su ne yan wannan makarantar. Irin su Sheikh Yusuf Makwarari, irin su Sheikh Ibrahim da ake cewa Mai Garaje, irin su Shehu Malam Bashir, Shehu Alhalka, duk su ne wato manyan-manyan malamai ne. Tunda za a zo karatu ne za a yi maka na sittu sihahin da kuma ilimin mustalahul hadisi da fiqh, Mukhtasar Khalil da kuma usulul fiqh, karatu ne gaskiya sai malamai. To wannan akan buɗe ƙofa har ma wanda ba malamin ba, ɗalibi da malami da wanda ma baya gane duk kowa Na amma da daddare kuma ana yin wannan da safe ne, kamar daga ƙarfe 9 na safe har zuwa azahar.
Kowa zai zo ya zauna.
To kuma kamar mu na gida kuma da daddare kuma muna sake yin tamu a keɓe daddare haka bayan sallar isha zuwa abin da ya sauka zuwa ƙarfe 10 zuwa 10 har 11. To wannan shine bambancin kawai, muna yin ta kowa da kowa, kuma akwai kuma tamu a keɓe da dare wadda aka zauna kuma a yi.
Da yake malam ya halarci makarantun zamani, ya yi karatu amma a hatta Malam Nasir Kabara, Allah ji kansa ya gafarta masa, ya halarci makarantar Aliya, kuma ya je makarantar Jami'ar Bayero ya karanci Arabiya.
Ban sani ba ko malam zai iya tuna abokan karatunsa na wannan lokaci?
Eh, akwai wanda zan iya tunawa da su. Akwai a Jami'ar Bayero ɗin akwai Garin Kadi na yanzu.
Na'am.
Eh, Malam Tijjani.
Na'am.
Na Limamin Yola.
Na'am.
Eh, to lallai ina cikin wanda muka yi karatu da shi a Jami'ar Bayero.
Na'am.
Garin Kadi na yanzu.
Na'am.
Wanda daman su sun zama manyan malamai, waɗansu manya-manya a gwamnatoci.
Na'am.
A jihohi.
Na'am.
Har ma a wajen Najeriya.
Na'am.
To akwai su da dama, da ka ban lokaci da na tuno maka su da dama.
Na'am.
Amma dai na ba da Garin Kadi na yanzu wanda muke tare da shi.
To da yake za ga wani lokaci akan samu nasarar fita waje a yi karatu, ban sani ba kuma malam ya halarci irin wa'annan ƙasashe.
Ban yi karatu a waje ba.
Na'am.
Sai dai na haɗu da manya-manyan malamai a waje wanda na fa'idanta da su da kyau.
Na'am. Na'am.
Kamar misalin Shehu Hassan.
Na'am.
Profesa Shehu Hassan, ɗan Shehu Fatih, ɗan Shehu Karibullah na Sudan.
Na'am.
Na fa'idantu da shi ƙwarai.
Na'am.
Da kuma talifansa.
Na'am.
Ina cikin manya-manyan malamai a ƙasar Sudan wanda duniya ta shaida da yau da Allah ya masa ilimi.
Na'am.
Haka kuma a Makka na fa'idantu ƙwarai da sai da Alawi Almaliki.
Na'am.
Na fa'idantu da shi ƙwarai da yake mun shaƙu da shi, musamman bayan rasuwar malam.
Na'am.
Ya zama duk dangantakarsa da alaƙoƙinsa da malam kuma tare muka sai ta dawo kenan.
Na'am.
Domin na fa'idantu da shi da yawa da gaskiya, majalisunsa na karatu da kuma littafansa, rubuce-rubucensa.
Na'am.
Da muhadaratu nasa.
Na'am.
Da zaman da muke da shi, babu shakka mun fahimta da su da dama.
Na'am. Da za a tambayi wani cewa a ina halifa ya fi fice, wataƙila za a iya cewa ka fi fice a fassara Alkur'ani, saboda ita aka fi sanin ka shahara a kai, duk da karatun hadisi da ragowar karatuttuka da ake yi. Ban sani ba a cikin fannoni na ilimi wanne halifa ya fi jin daɗi?
Alhamdulillah, ina jin daɗin fannin tafsiri.
Na'am.
Sannan ina jin daɗin fannin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ta fannin tun daga sai Bukhari zuwa Sittu Sahih ɗin nan.
Na'am.
Da kuma wanda Allah ya ba mu a baya baya.
Na'am.
A littafin nan na Imam Habibullah ibn Mayaba.
Na'am.
Ash-Shinqiti.
Na'am.
Zadul Muslim fi muttafaq alaihi al-Bukhari wa Muslim.
Na'am.
Littafi ne wannan bawan Allah ya ƙoƙari ya tace mana hadisai waɗanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi a kansu.
Na'am.
Ya fitar da wannan hadisai.
Na'am.
Kuma ya musu sharhi.
Na'am.
Wato wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
To wanda mun sauke shi a nan gidan Kadiriya, mun yi karatunsa shekara 7.
Na'am.
A karatun Darul Hadisi. Kuma an sauke shi.
Na'am.
To ba shakka fannin hadisi yana ƙayatar da ni ƙwarai, ina da sha'awarsa. To na uku.
Na'am.
Fannin larabci. Fannin larabci, adab da nahawu.
Na'am.
Adab da nahawu.
Na'am.
Domin su ne ƙofa na samun sirrin ilimin addini.
Na'am. Na'am.
Hatta ilimin tafsirin da ilimin hadisin.
Na'am.
Ba za ka iya samun sirrin ka shiga ciki sosai ka fahimci da shi da ya kamata ba sai ilimin lugha na larabci ya tabbata. Sai an san nahawu, ya san adab.
Na'am.
Da sauran sa'aru haka da sauran su wanda za su ba da damar kuma a shiga a sami sirrin abubuwan sosai.
Na'am.
Su za su ba da dama in kana sha'awar rubuce rubuce ka yi.
Na'am.
In kana sha'awar rubuta waƙoƙi a larabci ka yi. Kuma da alhamdulillah mun ɗan tattaɓa, ina da waƙoƙi da dama a larabci.
Na'am. Da yake malamai da yawa sukan faɗi cewa duk sanda ka ga idan malami ya bayani yana shiga zuciyar mai saurare, to ana sa ran wannan bayanin daga cikin zuciyarsa take fitowa. Sai aka ga cewa duk lokacin da ake karatun tafsiri, idan aka zo karatun Suratu Yusufa, gidan ya fi ɗinkewa sosai yadda ya kamata. Ban sani ko wannan yana da alaƙa da irin soyayyar da malam yake wannan sura.
To, ita Suratu Yusuf cikin Alƙur'ani wata sura ce wadda ta ƙunshi abubuwa wanda sun ƙunshi rayuwar al'umma gaba ɗaya. Sun ƙunshi rayuwar al'umma gaba ɗaya. Saboda haka za ka ga kowa yana da wata buƙata da ta ta'allaka da ita. In aka duba da rayuwar duniya, rayuwa ce wadda take ƙunshe da ƙalubale iri-iri. Rayuwa ce wadda take ƙunshe da wato kaidi da ƙulle-ƙulle na rayuwa. Wanda Allah ya sa yake cikin mu'amala ta harkar rayuwa ta duniya. Sawa'an ta shugabanci ne, ko kuwa ta ilimi ce, ko kuwa ta harkar arziki ce.
Harkar kasuwanci, ko hatta mutum ma da iyalinsa cikin gida, ko uba da 'ya'yansa, to yana da waɗansu abubuwa waɗanda suke za su dinga bashi waɗansu matsaloli. To in ka zo Suratu Yusuf za ka ga duk waɗannan abubuwan akwai su. Saboda haka duk wanda yake da wani abu na rayuwa ta duniya, to babu shakka in ya zo saurari wannan surar, zai ga wato ya samu wani magani a cikin damuwar da yake da ita. Saboda haka za a ga sanda ake karatun wannan sura, sai ka ga matasa da dattijai da tsofaffi da mata, kowa yana da sha'awar ya zo ya ji irin abin da Allah zai faɗa a cikin wannan sura, domin tana ba kowa magani na wani abin da wato yake da buƙatar.
Maganin lalurarsa.
Lalurarsa. Eh, tana cikin abubuwan da ta ƙunshi abubuwa, harkar shugabanci, harkar mu'amala, harkar wato yadda za ka yi rayuwa, mutum da 'ya'yansa, mutum da matansa, mutum da shugabanninsa, mutum da 'yan uwansa, na abubuwa dai na rayuwa wanda komai akwai a ciki, wanda a ƙarshe za ga Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya rufe wannan sura da shi, inda man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yahdi
La yudi'u
la yudi'u ajra al-muhsinin, la yudi'u ajra al-muhsinin. To ƙarshen abin da ke koyawa cewa duk mutumin da ya ji tsoron Allah ko ya zama mai haƙuri, to Allah ba zai kyautata ba, zai wulaƙanta ladan masu kyautatawa ba. To sai yanzu a shi kenan tsoron Allah shine mabuɗin samun nasara a kowace rayuwa. Abin da Allah ya rufe wannan sura da shi kenan. Saboda haka gaskiya surar tana da abubuwa na karamomi wanda suke nuna karama alƙur'ani. Saboda haka ma za a ga malamai suna cewa duk wanda yake da wata damuwa ma, in ya sa ina yawan karatun wannan surar, ne ga Allah ya warkar da shi.
Ga shi Allah ya sa ka karatu a gaban malam, kuma lokacin da kai karatu a gabansa Allah ya sa akwai manyan malamai da Allah ya albarkaci kuka karatu tare da su. A cikin yayan malam da suke da yawa, sai Allah ya zaɓo ka ya baka wannan wakilci na tafiyar da wannan gida, sannan ya danka rigar Kadiriya a hannunka wata ɗauki ɗan shekaru da ana ta gudanar da ita. Ban san ya malam ya ji lokacin da wannan nauyi ya hau kansa ba.
To shi lamari na Ubangiji irin wannan in ya zo, duk abin da Allah ya kawo shi, musamman lamari na shugabanci mai nauyi irin wannan, za ka ji ɗar, za ka ji nauyi, domin idan mutum ya kalli kansa sai ka ga misali kamar abin da ake cewa ne kaya ne wanda ake ɗora wa abin da ake ci amale. Ƙasaitaccen raƙumi, a kuma ce a ɗora wa kaza. Kamar haka za ka kalli abin. To amma shi lamari na Ubangiji subhanahu wata'ala, in dai shi ne ya ɗora maka shi, to shi ko zai taimake ka a cikin gudanar da lamarin. Ina tana wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da Sayyidina Abdurrahman ibn Samura, ya ce da shi: "La tas'al imarata." Eh, Abdurrahman ibn Samura, kar ka yadda ka nemi shugabanci. Me yasa kar ka nemi shugabanci? Saboda shugabanci akwai wani tsari da Allah ya masa. Idan mutum ya je ya jajibo shi da kansa ya ce shi yake so, sai ya yi shugabancin da ƙarfi da yaji, to in ya samu, Allah zai ɗora shugabancin a kansa. Ba zai iya shugabancin ba. Sai a jarabe shi da fitintunu da musibu da matsaloli, ya ma rasa yadda zai da abu. Idan ko mutum yana daga gefe, yana daga inda yake, Allah ne ya ɗauko abin ya jefa masa, kuma Allah yake cewa Allah zai taimake shi akan shugabanci. Duk abin da yake mai wahala ne, sai da Allah ya sauƙaƙa masa shi, ya yi shi a cikin sauƙi.
Da gaske.
To lallai ina kyakkyawan fatan na samu wannan tawfiƙin daga Allah subhanahu wataala. Abubuwan da nake ganin ba zan iya din ba, Allah ya shiga kuma ya iya mana, kuma gashi tsawon shekarun nan ana tafa cikin godiyar Ubangiji, kuma alhamdulillah muna yi wa Allah godiya.
Na'am, da yake rayuwa ba ta rabu da ƙalubale, ga ƙalubale na nauyi, ga na malinta, ga na shugabanci. Ban sani ko malam zai iya lissafa wasu daga cikin kalubalen rayuwa da haɗu da su wanda ba zai iya manta da su ba.
To ƙalubalen rayuwa akwai su. Kuma su kullum ba zuwa ake a faɗe su ba. Eh, amma akwai su. Abin da ake so dai kawai shine wato a ga cewa an tsallake su. Su yi ƙalubale kamar wani tarko ne. In an ɗana shi a nan, to Allah ya taimake ka, ƙoƙari ka tsallake shi. Wani kuma ɗana wani a can ma za ka kuma tsallakewa. An kuma wani a can ma za ka sake tsallake shi. Wanda nake faɗa cewa shi shugabanci, kamar da shugaba alaihi salatu wasallam yake faɗa.
In Allah ne ya kawo maka shi, ba kai ka je ka jajibo ba, to zai shiga ciki. Kuma har yanzu muna gamuwa da su.
Ban sani ko Alifa.
Kuma alhamdulillah muna samun nasara a kansu. To abin da zan gaya maka a taƙaice, kamar daga cikin wanda zan iya faɗa ɗin, akwai ƙalubalen da game da shi kan matsaloli da ke faruwa akan lamarin ɗaukan azumi da Ramadan, wanda a da an san yadda abubuwan suka zama a ƙasar nan. Ya rikice, ya ɗaure, ya yi zafi. Wannan ƙalubale ne wanda na zo na riske shi. Amma sai taimakon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya buɗa hikima, ya kawo dabara, ya kawo taimako yadda ya zama tsallake wannan ƙalubalen. Sai in ƙyale ka nan.
Na'am, Allah ya ƙara lafiya. To da yake ana ta tafiya, gashi a duniyar ilimi ake rayuwa. Ga Halifa ya ce a ɗan yi rubutu na waƙoƙi, ban sani ko akwai littattafan ilimi da Halifa ya rubutu a kai?
Daga wanda na iya tunawa na rubuta, akwai wanda na rubuta akan tarihin musulunci da yadda ya shigo nan ƙasar Hausa, wanda ne masa sunan Ar-Risalatul Jaliya li makanati Nigeria al-ilmiya qabla kiyani dawlati Sokoto al-Asimatu al-Aliyya. Littafin bahasi ne, asalin sama dai bahasi ne da na rubuta shi, yana da alaƙa da university da jami'a. Wato littafi ne da ya ƙunshi yaya ƙasar Hausa take. Nace ƙasar Hausa a wannan lokaci yana nufin Najeriya da Nijar da Chadi da wani ɓangare na Kamaru, wanda dai ƙasar Hausa take kafin zuwan Turawa. To ya musulunci yake a wannan tsokin namu kafin zuwan jihadin Shehu Usman bin Fodi? Ya musulunci yake? Shin akwai ilimi na addinin musulunci, akwai ilimin larabci, akwai fiqhu, akwai tauhidi, ko a sai daga zamanin Shehu Usman sannan muka san wannan abubuwa? Wannan littafi ya yi bincike akan wannan. Kuma alhamdulillah yana nan a jami'o'i da yawa ana ta amfani da shi, har ma a jami'o'in waje kamar su Sudan, su Masar. An buga shi so kusan sau uku ma ana uku da buga sa, eh.
Na'am, a masa ɗaba iya guda
To kuma sannan yayi bayanin ta ina musulunci ya shigo Najeriya, a wani lokaci ya shigo, a wani zamani ya shigo, wanda a ciki an yi bayanin musulunci ya zo ƙasar Hausa tun a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da hujjoji da maraja sahihai da za a gaya maka da zaka bi filla filla ka bi maka tabbatar da abin haka yake. Akwai kuma da rubuta shi, wannan kamar za mu ɗauka ɓangaren ilimin tarihi.
Da tarihi, na'am.
Akwai kuma ɓangaren abin da ya shafi tasawuf, akwai al-mir'atu safiya fi bayani haqiqati tasawuf wa ba'd rijalihi wal maqamat al-aliya. Shi kuma bayani ne wani littafi ne ya ƙunshi tasawuf, ilimin wato tasawuf.
Na'am, ta na sufanci.
Da ilimin sufanci. Yaya yake, me mafitarsa a cikin Alkur'ani da hadisi, sannan me dangantakarsa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar sahabbai, sannan kuma ta yaya aka yi zo mana nan ƙasar Hausa, daga na ya to, sannan abubuwan da ake gani na wannan abin da ke tasawuf, ya dangane ya ta ina aka fito da shi daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ihsan al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu To akwai an yi fashin baki mai faɗi akan cewa ihsan ɗin nan shine tasawuf din.
yaraka. Na'am.
To kuma an yi bayani kan abubuwan da ya zama sun sufaye sun shuhura da shi, kamar halakatu zikiri, yadda za a haɗu a ambatan Allah na ambato tare da mutane da yawa, irin su amfani da bandiri, irin su riƙe carbi da amfani da carbi, irin su zikirin anfasu da sauran abubuwan da suke an san su a hannun su, riƙe tuta da abubuwa. Kowanne ka ji yaya me mafitarsa Alƙur'ani da hadisi. To wannan yayi kuma alhamdulillah har an fassara shi da turanci ma. An masa fassarar sunan Crystal Clear Mirror on Sufism.
Masha Allah.
Akwai daga cikin manyan malaman da suke mutanen mu irin su Professor Isa Hashim, Allah ya ji kansa.
Amin.
So Malam Sheikh Mutara Atamma, su Professor Shehu Usman Kabara. Sun haɗu.
Sun yi aikin
aiki a kansa, sun tarjama shi da turanci. Yanzu haka akwai shi bagaggensa. Wannan shi kuma ɓangaren tasawuf kenan. Ɓangaren kuma abin da ya shafi fiqhu, ina da kamar manasika ta aikin hajji wanda ake mata sunan annaqa wasafa fi bayani a'malil hajji wal umrati wa tawaf bis safa. Shi ma da Larabci ne da Hausa. Shi ma akwai shi, mutane da yawa alhazai da masu umara suna ta amfani da shi. To akwai kuma wanda shi kuma na yi shi akan tarjama ta waɗansu manya-manyan bayan Allah irin su Al-Imam Al-Jazuli mai Dalail Khairati da kuma da Sheikh Umar Malam Kabara da Sheikh Ibrahim na Tsumani wanda ya tarbiyyar malam mahaifinmu. Akwai tarjama da na littafi ne wanda shi ma akan haka aka rubuta. Ina kuma da diwani na kasidu na Larabci.
Na Larabci suna.
Eh, shi ma Akwai su, duk akwai sababbi.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma har yanzu ana yi. Don ko a satin na rubuta kasida.
Na'am, masha Allah.
Alhamdulillah, ina ga littafan da na rubuta din za su kai kamar nawa? Za su kai kamar 17 ko 18.
Na'am, adadin wanda aka rubuta.
Eh, insha Allah.
Allah ya musu albarka.
Amin ya rabbi.
To da yake dai tafiya ake ta yi, rayuwa kuma tana ta ƙara turawa.
Yanzu ma zan mu ga dan na tuna wani. Ina ci na kusa kammala aikin fassarar Zadul Muslim fi mattafaq alaihi Bukhari wa Muslim. Littafin hadisan da Bukhari da Muslim suka haɗu a kansu, suka fidda su, wanda Habibullah ibn Maya ya tattara su cikin mujalladi 6. Na yi fassara su da Hausa. Da Hausa. Yana wajen dabi.
To ko malam ya yi tarjamar tafsiri na nasa na ƙashin kai?
A ban yi tafsirar tafsiri ba saboda yankan uwa ish ta yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Sheikh Nasir Kabara ya mai littafi Isa Mannani Ibrahim Habayal Qur'ani ila kulli hawari min fuqara hadha zamani. Isa Mannan da malam yayi na isu da shi. Amma ban sani ba in Allah ya ka san shi rubutu zuwa yake.
Sosai.
Wani lokaci idan Allah ya kaddara sai kawai ka ji kana son kai rubutun. Amma dai wannan da malam yayi ina ga ya isar da mu insha Allah. Sai dai wani ina da sha'awar ne wani abu akan tafsiri. Akwai wani da ke da sha'awarsa. Shine akwai wurare waɗanda wato a cikin tafsirin ɓangare guda biyu wanda ka san shi tafsirin Alƙur'ani na Jalalaini ne. Akwai wanda yake na al-Imam Suyuti, akwai wanda yake na malaminsa al-Imam Ahmad al-Muhalli. Shi Muhalli ya fara ya 30 ya rasu, al-Imam Suyuti karkawa ƙarasa masa Malamin almajiransa.
30.
To akwai gurare waɗanda za ka ga wato fassarar da suka yi ɗin tana da buƙatar wani ko ƙarin bayani ko wani sharhi wanda yake wani baƙo wanda abin sha'awa ne ƙwarai. Wato masu neman ilimi su ji wannan abu. Ina da sha'awar zan yi rubutu akan wannan abubuwa. Yanzu ba da misali guda ɗaya. Cikin suratul Rahmani, ya ma'ashar jinni wal insi istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati tanfuzu la tanfuzuna illa
In istata'tum tanfuzu min illa bi sultan. Na'am.
To anan al-Imam Suyuti sai ya ce amru ta'jizi, umarni ne na gajiyarwa. Cewa mutum a ce da mutum ya samu damar da zai shalallaku a cikin sararin sama ko a ƙasa, ƙarshen ƙasa ya yi, sai wannan amru ta'jizi, umarni ne na gajiyarwa.
Dan ba zai yi ba.
Ta ina mutum zai tafiya a cikin sararin sama? Ya mutum zai tafiya a cikin sararin ƙasa? To sai gashi mu kuma Allah ya kama a lokacin da yanzu kuma ana yi.
Ana iya yin sa.
Mutum ya yi jirgin sama, ya yi abin nan taurari a hau da kumbu a je a zauna a kansu a ɗebo abubuwa a sauko da shi ƙasa. Ya yi top abin da za a yi tafiya a ƙarƙashin ƙasa a can milamilai dubbai a rarrake ƙasa a taɓa ciki.
Gaske.
Ba shi ana yi. To irin wannan ashe a wancan lokacin da yake amru ta'jizi, amma a yanzu a zamanin mu sai mu kira shi amru ibahati. Wanne ne na wato halatta.
Halatta.
In lokaci ya yi Za a iya abin, to Allah ya ce a yi.
da za a iya yi.
Amma dai la tanfuzuna illa bi sultani. Ku sani in ma ku yi ba za ku yi ba sai da horewa ta, ni na ba da dama ya haka. Irin wayannan ina so in fitar da su cikin Alƙur'ani wanda zan fito da mutane su.
Allah ya ba da iko.
Insha Allah.
Ko malam Abokanai da yayi rayuwa da su?
Akwai su da yawa. Da yawa da abokan da ya rayuwa da su akwai su da su da dama muna tare da su. Akwai Malam Ahmad Wada. Muna tare da shi tun daga primary. Mun yi sakandare da shi. Sai a jami'a muka rabu. To akwai su irin su.
Waɗanda mun haɗu da su a karatun firamare, wasu a sakandare, wasu a university, wanda da an yi rayuwa tare. To kuma bayan kuma an girma kuma kowa ya kama da nauyi ya zo, kuma kowa ya shiga harkokinsa.
To ana iya samun lokacin juna ko da babu yawa?
Ai ƙwarai da gaske. Musamman shi Malam Ahmad, ba mu fi rabuwa da shi, da wahala ne sati ba mu haɗu da shi ba. Akwai su da dama, akwai su wasu na wasu jihohin, wasu kuma suna nan, wadda ana zumunci ne yadda ya kamata.
Me ya fi faranta malam rai?
Abin da ya faranta min rai shine a rayuwata in ga matasa sun bi kuma sun kama ilimin addinin musulunci. Ina sha'awar ga matashi wato ya dukufa akan neman ilimi na addinin musulunci, saboda idan matashi Allah ya taimaka mana suka kama ilimin addini, wato suka tsotse shi ta matsotsa sahihiya wadda take lafiyayya, to musulunci zai amfana da su, ƙasa za ta amfana da su, al'umma za ta amfana da su. Amma idan muka samu saɓanin haka, shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasar nan Allah ya mana amfani, Allah ya mana baiwa da zuwa yanzu matasa su ne suke da kashi 70 ko 60 a cikin 100. To muna da buƙatar ƙasar nan tamu, yadda Allah ya mata albarka kuma ya ba ta albarkatai na albarkatar da kowace ɗaya za ta iya zama ƙasa ta dogara da ita. To ina ma mu sami 'yan ƙasa masu kishin musulunci wanda suka san addini, addini ya ratsa su, suke da tarbiyya irin ta addini, wanda za su ɗauki shugabancin da zai kawo yayewa da abin da ake fama da shi a cikin ƙasar nan, tare da arzikin da Allah ya mana, amma ga shi mana cikin rayuwa ta kunci da takura. Wani yana da alaƙa da rashin sanin kimar addini. Da wataƙila waɗanda Allah ya ba su shugabancin addinin, addinin ya rauna su, sai da nan addinin ya shiga jikin sosai, tsoron Allah ya shiga cikin zuci. To da an samu wannan, da lamarin ba haka ya kamata ya kasance ba.
Me ya fi taɓa zuciyar malam?
Abin da ya fi damuna shine wato wani yanayi wanda yake neman ya doso mana, shine wato shugabanci na al'umma ya zama ana nema a karkatar da shi, ya zama kawai wanda suka fi iya zaƙin baki da iya wato ƙoƙarin burgewa cikin magana da yaudara, zama su ne suke nema su kama shugabancin al'umma. To wannan barazana ce sosai a addini. Ya kamata a kullum ya zama shugabanci ya zama yana tare da tasiri na addini na sosai, domin ƙasar nan mu musulmi ne, kuma babu abin da zai gyara rayuwarmu in ba addinin muka riƙe shi irin yadda ya kamata a riƙe shi, kuma a sami shugabancin za a yi mana shi ya zama yana da dangantaka da addini mai ƙarfi. To ta haka ne za mu sami wato yayewa da abubuwan da muke fama da shi. Amma idan muka ci gaba da rawa irin wannan, ya zama harkar siyasa ta fito mana fili, harkar siyasa ta zama tana hannun wato 'yan hayaniya, 'yan daba, harkar dabanci, harkar wato shaye-shaye, ya zama da irin waɗannan abubuwan za a dinga shugabancin al'umma, to muna cikin matsala. Bisa billah, wannan abin yana damu na ƙwarai da gaske. Ina so in ga mun samu shugabanci na gari, ina so in ga mun samu matasa na gari wanda suke da tasiri na addini sosai a cikin zuciyarsu.
To ko iyalan malam zuwa yanzu sun kai guda nawa?
Sun kai 19.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Da maza da mata. Maza, mata biyar, maza 13.
Na'am. To abokan zama fa?
Suna nan, Allah sa ƙara musu albarka, suna nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Muna da su.
Na'am. To ko kawai yanzu malam ya je ƙasashen duniya sun kai guda nawa?
An je ƙasashe ba laifi, alhamdulillah. Ƙasashen Afirka mun je da dama. Musamman ne za mu ci kamar na West Africa. Kusan da wahala da inda ban je ba, Afirka ce yamma dai da wahala inda ba a je ba. Mafi yawan su na je. Musamman kuma waɗanda ma ana da dangantaka sosai. Da abubuwan da muke yi yawanci tare muke da su, irin su Niger, irin su Cote d'Ivoire, irin su Ghana, irin su Chadi, irin su Kamaru, irin su Mali.
Da sauran irinsu irinsu.
Na'am.
To kuma a ƙasashen Larabawa shi ma da wahala ta ƙasar Larabawa da ban je ba, ina jin banda Yaman.
Na'am.
Yaman ce kaɗai ba samu na je ta ba. Na yi shirye-shiryen nan je ta, kuma sai suka fara wannan yaƙe-yaƙen 'yan shekarun baya.
Na'am. Na'am.
Ƙasashen Larabawa kusan duka na yi ziyarce su.
Na'am.
Ƙasashen Turai kuma daga cikinsu na je Faransa, Ingila, wannan Geneva, su ina ne?
Na'am. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Switzerland kenan ko?
Na'am.
Switzerland.
Na'am.
To da sauransu dai da an je.
Na'am, to tambaya biyu wata ila da ta rage.
Amma ban je America ba.
Na'am, wata ila tambaya biyu da ta rage wa Halifa. Ta farko shine alaƙa tsakanin gidan Kadiriya da ƙasar Sudan.
Alaƙar mu da ƙasar Sudan tana komawa zuwa tun lokacin sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Na'am. Na'am.
Allah ji ɗansa. Lokacin da Malam ya samu labarin wato babban shehun Kadiriya na ƙasar Sudan wanda ake kira Shehu Karibullah.
Na'am.
Shehu Karibullah.
Na'am.
A garin Sudan a Omdurman.
Na'am.
To malam ya ƙoƙarin ya sadu da shi idan ya haɗa alaƙa da shi, a samu ijaza shi ma daga wajensa. Yadda a wannan lokacin malam yana da ijaza daga gidan shi da buƙata.
Na'am.
Yana da ijazarsa da sanadinsa na shugabancin ɗariƙar Kadiriya.
Na'am. Na'am.
Kuma ji ga wani babban halifar ta Kadiriya shi ma a Sudan.
Na'am.
To malam ya rubuta masa takarda ta neman dangantaka da shi da ijaza da gare shi.
Na'am.
To Shehu Gariballa ya karɓi wannan takarda kuma ya duba ta, kafin ya bashi amsa kuma sai ya rasu.
Allah ya sarki.
Sai zama ɗansa wanda ake zama Shehu Muhammad Al-Fatih shi ne ya karɓi takardar kuma ya bashi amsa, ya bashi cikakke da ijaza, ya aka kawo masa ita.
Na'am. Na'am.
Kuma daga nan kuma ya je haɗu da shi ma.
Na'am.
Da kuma tun daga sannan muke da alaƙa da Sudan kusan a yanzu a ƙasashen Larabawa ba wata ƙasar da muke da ƙarfin alaƙa da ita a addinance irin ƙasar Sudan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ita, wato in ka ɗauki Iraki, sai Sudan, sai Libya, sai kuma Masar, sannan kuma sauran ƙasashe irin su a ƙasar Urdun da inda su ake wato a da suna ke a tura suna ce mata Jordan ko Jordan.
Na'am. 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 Na'am.
To duk akwai alaƙoƙi ga sunan.
Na'am.
Na faɗi ƙasashen Asiya su ma duk mun je su, irin su da ƙasashen irin su wannan Malaysia, su Indonesia, duk mun shiga wannan ƙasashen.
Na'am. Allah ya ƙara Halifa lafiya. Masu kallo da saurare, mun zo ƙarshe, sai dai kafin mu sallama zan bawa Halifa minti 2, wataƙila akwai saƙo ko jan hankali ko nasiha da yake so zuwa al'umma.
Nasiha ta wajen hankali na kullum shine ina kira gare mu baki ɗaya da mu dinga jaddada tsoron Allah a cikin zukatanmu.
Na'am.
A harkar rayuwa, duk inda rayuwa ta samu matsala, wato ba za a danganta wannan matsala a ɓangare ɗaya ba.
Na'am.
Idan ka ga rayuwa ta samu matsala, misali kamar halin da muke ciki yanzu da ƙuncin rayuwa, akwai buƙatar da shugabannin da kuma waɗanda ake shugabanta, dukkanin mu akwai buƙatar mu zauna mai tunani mu gyara rayuwarmu, mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala, mu kowa ya fito da zuciyarsa buɗaɗɗiya akan ya ba da gudunmawar ƙasa ta gyaru.
Na'am.
Idan shugaba, in Allah ya ba da shugaba mai son gyaran, mai son gyara ƙasa, ya gyara al'umma, to ba zai samu wannan nasarar wannan abin da yake so ba sai al'umma su ma sun ba da haɗin kai na yadda abin zai yi.
Na'am.
Al'umma idan tana so ta samu canji a rayuwarta, ta samu cewa rayuwarta, ba za ta iya sai ta yi sa'a shugaba wanda yake da sha'awar wannan. Saboda haka dukkaninmu da shugabannin namu da mu al'ummar ƙasar, ina kira gare mu dukkaninmu mu haɗu, kowa ya duba ya ga abin da yake na wajibinsa ya bayar, ya tsaya a zuwa haɗa kai mu gyara ƙasar mu baki ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kira na kuma na ƙarshe shine wato mu jaddada niyyar mu da sanin ƙimar addinin mu. Mu sani cewa addinin mu da ƙimar mu da musulunci ya fi mana komai tsada a rayuwa. Mu riƙe addinin mu da kyau, mu riƙe aƙidar mu da kyau, Mu riƙe wato irshadi da halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sa ta a gaba, da ita ce abin kwaikwayon mu a kowane irin hali muka samu kamar na rayuwa. In muka sa manzon Allah a gaba sallallahu alaihi wasallam, muke ƙoƙarin kwatanta ɗabi'unsa da halayensa da mu al'ummar da shugabannin baki ɗaya, babu shakka za mu samu kyakkyawan sauyi a rayuwa, za mu samu ci gaba, za mu samu kwanciyar hankali irin wanda muke fatan san Allah ya yarda. Fatan alkhairi ga wannan gidan Premier Radio, ina fatan alkhairi, ina fatan ku ci gaba da ayyuka na alkhairi irin waɗannan na ƙoƙarin tattaunawa da wato waɗanda suke mutane na ƙwarai, domin za a dinga zanta abubuwan da za su amfana al'ummar mu da kuma ƙasar mu baki ɗaya.
Insha Allah.
Ina fata Allah ya amfani mu da abin da muke faɗa da abin da muke ji gaba ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai saurare, a madadin yan uwa abokan aiki, Muhammad Bashir Hotoro ne sada da ku. Nafi Usman Rabi nake cewa mun kasance cikin ƙoshin lafiya.